Assalamu alaikum wa rahmatullah. In wa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo da sabon update wanda ake connecting na WhatsApp. Kasancewar a baya na yi bidiyo, na yi bayani akan wani website wanda yake kamanceceniya da wannan website din, sai dai daga baya website din ya tsaya da aiki, bai wuce kwana 3 ba zuwa 4 website din ya daina aiki kwata-kwata, baya shigowa. Ko da idan kayi login, za ka ga login din baya yiwa. So ka sani cewa idan har kayi login na wannan account din, so kasancewa suna kamanceceniya ne da shi wannan website din, babu bambanci tsakanin wancan da wannan din. So idan ka san kai rijista da email naka da ko kuma da number waya, ba wai da wannan email din zaka je kai login ba, ko kuma in ce ka sake rijista da wannan email din, sai dai ka amfani da wani sabon number ko kuma amfani da wani sabon email din wanda zaka sake buɗe wannan website din a domin ka ci gaba da sabon amfani da shi. Dole ka nemi sabuwar number ko kuma sabon email, domin idan har ka san ka taɓa rijista da shi, so ko da kai login, za ka ga login din ba zai yiwu ba, ko kuma rijistar ba ta taɓa yiwuwa ba, za su ce an yi amfani da shi, shi kuma wancan website din ya daina aiki. So amma kan mu cika da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai.
To, da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon da zaka samu wannan link a farko, sai ka danna kansa. Link na bidiyo na uku, zaka iya kai join na WhatsApp group namu da kuma Telegram channel namu domin kake samun update a kan lokaci. So kamar da gani, ga na danna link na kamar haka. So bayan kanan link din kamar haka, zai buƙaci kai sign up. So zaka zaɓi yaren da zaka zaɓi ƙasar ka. Misali, ga ƙasashe nan biyar wanda za su yi amfani da shi wannan website, sai ka danna akan yes. Misali, na zaɓi Najeriya, so sai ka danna akan yes. Misali, nan gurin sai ka zaɓi yaren da aka yi amfani da shi a wannan website, sai ka danna akan yes, misali kamar haka. So zai buƙaci kai sign up, sai ka danna akan wannan get din mai alamar scan QR code, sai ka danna akai kamar haka. Zai buƙaci kai sign up. Bayan kana akan sign up kamar haka, zaka yi amfani da email address wajen register ko kuma phone number. So kai amfani da email din da ka buɗe ko kuma lambar da ka buɗe a shi wancan website din. Kasancewa na gaya muku a lokacin da wannan website din, kasancewa ba su da bambanci, so komai dai iri ɗaya ne gaba ɗaya ya fito. A wancan da ya fito bai fi kwana 3 bane ko 4, gaba ɗaya je na aiki, link ɗin ya je na shiga, ko ka shiga baya buɗuwa. So wannan shine sabon, so kuma ana samun alkhairi a kansa. Sai ka sa email naka a nan gurin, sai ka sa password ko nambobin da zaka iya saka sa password din, sai ka danna ka ce "Verify you are human" ɗin nan, sai ka danna akai kamar haka, za ka ga yayi maka good. Inda number waya ne ma, shi ma sai ka sa number waya naka a nan gurin, sai ka sa number waya naka, ka sa password a nan gurin, sai ka confirm wannan password, sai ka danna akan sign up button. Shikenan, za ka ga kai sign up successfully. So ni already na da account, bari yin login na account. Kana yin login, zai kawo ka cikin wannan dashboard kamar haka. Za ka ga sun baka welcome bonus na ₦150. Sai ka zo ka danna akan get ɗin nan mai alamar QR code ɗin nan wanda ka danna a dazu, sai ka danna akai kamar haka. So bayan ka danna akai kamar haka, zai buƙaci kai linking. Ga bidiyo nan wanda zai guide ɗinka, amma so bari mu na complete video. Sai ka danna akan get income ɗin nan kamar haka, sai ka danna ka ce link with phone number ɗin nan kamar haka. Bayan kana kan link with phone number, sai ka sa number da aka yi linking din da ita a nan gurin. So misali, za mu linki da wannan number kamar haka, za mu sa wannan number kamar yadda kuke gani, sai ka danna akan get OTP ɗin nan. Bayan ka danna akan get OTP ɗin nan kamar haka, zaka jira baka code din da zaka shiga kai linking na wannan website. Misali, bara mu jira wannan code din. Ga ya ba mu 77. So akwai wani WhatsApp din su baya nuna musu notification irin wannan. Misali, kana danna kan notification ɗin nan, zaka samu ya kai ka inda zaka je ka zuba wannan code din. So idan bai kawo maka wannan notification ɗin nan ba, abin da ya kamata ka yi, sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp din naka da ka sa wanda zaka yi linking. Misali, za mu yi amfani da wannan WhatsApp din, misali kamar haka. Bayan ka shigo, so a nan gurin ga wasu ɗige-ɗigen guda uku a home. So ga wannan ɗige-ɗigen guda uku, shi zaka taba kamar haka. Bayan ka taba su kamar haka, sai ka zo ka danna ina ka ce link a device ɗin nan, link device, linking device ɗin nan zaka zo ka danna. Zan kana kan linking device ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka danna ina ce link a device, sai ka danna use mobile data, sai ka cire security wayanka. So zai baka damar ka zuba wannan code din, sai ka danna aka ce link to phone number a ƙasan nan, link to phone number, sai ka daba shi kamar haka, sai ka zo ka zuba wannan code din da ya baka. Duk gaba ɗaya duk 77 ne kamar haka zamu zo mu sa. Amma in ya baka dama, ya turo ma notification, sai ka ja labulan kawai ka danna kan notification din, zai kawo ka nan inda zaka zuba code din kamar haka. So bayan ya kawo ka nan, misali, bara mu jira ya mana linking din. So idan da wasu business ne, zai buƙaci ka dan sa wani abu, ko wani kala abu ne zaka iya sawa kai saving na wannan device din da kai linking. Misali, ga nan link successfully ne, kuma na minimizing na kuma cikin website din, za ku ga WhatsApp din nawa yana online. So ko WhatsApp nawa gare ka, zaka iya kai amfani da shi. Ko WhatsApp nawa gare ka, sai kai ta linking, ka ta linking. So kada kai amfani da WhatsApp din da kake chatting da shi a koda yaushe, kai amfani da WhatsApp din da baka amfani da shi, kasancewar saboda matsalar bana. So ko WhatsApp nawa ne zaka ta linking, ka ta linking a domin kake samun kuɗin da wuri-wuri. Sai ka zo ka danna akan wannan invite task din nan. So in da hali zaka iya kai inviting, ka danna akan invite task din nan kamar haka, sai ya copy na wannan link din. Misali, sai ka danna akan copy, kai copy na wannan link din, ka share na WhatsApp group, Facebook group da kuma a duk kafafen sada zumunta da za a baka damar ka tura link, zaka iya bayani akan sa kamar haka. Idan mutum ya link na WhatsApp na tsawon 24 hours, zaka samu commission na wannan link din da ya kai. So idan tambaya, aje mana a comment section, shi idan mun haɗe da ku a next.